Ganin yanayin halin da ake ciki na tsadan abubuwa da wahalhalu, shine wasu ‘yan uwa suka zaɓi a yi lacca akan wannan. To amma wannan laccan ba baƙuwa ba ce, mun taɓa yin ta a shekarun baya can da ya wuce lokacin da aka shiga irin wannan yanayi. To duk abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa ɗan adam na wata damuwa, na abun da ba shi yake so ba ya faru da shi, jarrabawa ne daga wajen Ubangiji ta'ala, kuma ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Idan ya yi haka, ya yi maganin abu. Amma idan baka ɗauke shi ƙaddara ba ne, kana ganin wani ne ya ɗora maka kuma shi zai yaye maka, to a gaskiya ka defa wa kanka kazar wahala, kuma sai ka sha romonta. Domin ba za ka samu nitsuwa ba, kuma Ubangiji ta'ala zai ƙyale ka da wanda ka dogara da shi. Kuma duk halin da ɗan adam ya tsinci kansa, to wataran kuma zai samu ba a wannan halin yake ba. Kuma duk halin da ka tsinci kanka a yanzu, idan ya zo ya wuce kuma ya zama tarihi. Kuma ba dukkan abin da ɗan adam yake buri ko yake so yake faruwa ba. Ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tajri riyahu bima la tashtahi sufun. Ba duk abin da ɗan adam yake so yake faruwa ba. Kamar yadda jirgin ruwa bare so iska ta dinga kaɗa shi ba a cikin kogi, amma akan samu hakan ɗin, ko a kai labari ko a dulmiya. To kar ka ɗauka rayuwa ba za ka dinga haɗuwa da matsaloli ba, kai yanda kake buƙatar rayuwanka ta tafi a haka za ta tafi. Wannan ko annabawan Allah ba su samu wannan ba. Bal ma su suka fi shiga cikin matsaloli, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nasi bala'an al-anbiya'u thumma as-salihun thumma al-amsal fal-amsal. Wanda yafi kowa shiga jarrabawa su ne annabawa, sannan mutanen kirki, sannan masu bi musu, masu bi musu. Har ma ya zo a hadisi, yubtala al-mar'u ala qadri dini, ana jarraban mutum a bisa gwargwadon addininsa. To dan adam bai zai dawwama a cikin ni'ima ba. Ya taqallab bainan ni'ami wan niqam, yana jujjuyawa ne tsakanin ni'imomi da kuma wahalhalu, kuma har ya bar duniya. Babu wanda zai ce komi nasa yayi seti kullum kullum yanda yake buƙata haka yake samu. Babu wannan. Allah bai halicci dan adam a bisa wannan tsarin ba, sai dai yayi haƙuri kawai. Idan ka yi haƙurin, to sai ka samu lada a wajen Allah subhanahu wataala, ladan da bai da iyaka, kamar yadda Ubangiji ta'ala ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladan su ba tare da hisabi ba, ba tare da lissafi ba, dumbulowa ake ana bayarwa. Kuma abin da ake cewa as-sabru shine haƙuri, ba wai ba za ka ji ciwon abun ba ne, a'a, za ka ji ciwon abun, amma za ka tsare kanka ne daga surutu da kai da kokawa da raki. Shi suka ce as-sabru shine hafsun nafsi anil jaza'i wat tashakki. Mutum ya tsare ransa daga wato raki, kokawa da kai ƙara. Ni wallahi abu kaza ya same ni, abu kaza ya same ni. Masifan nan kuwa yana cikin ta. Idan tsadan abubuwa ne, ba Najeriya ne kawai ba, sai dai in baka yawon duniya, ko ina Allah ya jarrabi mutane da tsada. Ko ina, kowace ƙasa ka je, abubuwa sun ƙara kuɗi. Sai dai na wani ƙasan ya fi na wani ƙasan tsanani. To kaga jarrabawa ce ta Ubangiji subhanahu wataala. To sannan zaka kaddara kuma Allah ta'ala ya jarrabe mu ne saboda halayenmu, saboda zunubanmu. Duk ta inda muke tamanin da mu samu sauƙin, sai kuma mu ga sauƙin bai zo ba. Saboda Allah ta'ala shi kaɗai ne yake kawo sauƙin.
Kamar yadda shine yake kawo tsanani. Su karkai tamani akwai wani shugaba da zai zo ya iya kawo maka sauƙin rayuwa, sai dai in Allah ya kawo sauƙin a zamaninsa. Tun ba a je ko ina ba, wasu suna cewa duk Allah in Buhari bai zo kwanan Daura ba ya juyo, wai sun tuba. Tun ba a je ko ina ba. To Buhari bai isa ya kawo maka sauƙin rayuwa ba, haka nan Tinubu ma bai isa ya kawo maka ba, sai in Allah ya kawo maka. Tsananin ma Allah ne yake kawo shi. Allah yana jarraban wani da wani. Su amma me maganin abun? Shine kamar da lamarinka zuwa ga Allah. Yawan kokawa, yawan faɗa, da ma wuce gona da iri yanda abun yake ma a tsananta fiye da haka, wannan ba abun da zai ƙara maka sai musiba. Innamal bala'u muwakkalun bil mantiq. Magabata suka ce bala'i yakan faru da sababin furta shi da ake. Idan kana faɗansa kaman kana jawo shi ne. Ihzar lisanaka an taqula fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ka kiyaye harshenka, kar ka dinga faɗan bala'i a jarrabe ka. Domin bala'i yakan faru da sababin faɗansa da ake yi. Abin da ake buƙata godiya wa Allah ta'ala a duk halin da kake ciki. To kuma akwai wanda ya fi ka shiga wani halin, to sai ka duba na ƙasan ba na saman ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ashdaru alla tazdiru ni'matallahi alaikum. Ku duba na ƙasa, kar ku duba na sama. Wannan shi zai sa ba za ku rena ni'iman da Ubangiji ta'ala ya muku ba. Amma har abada in kana duba na sama da kai, to ba za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. To raki da kokawa ɗabi'a ne na ɗan adam. Allah ta'ala cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu alkhairu idza massahu sharru manu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Dan adam an halice shi mai raki ko mai tsananin kwaɗayi. Idan wani bala'i ya same shi sai ya dinga raki, yana ta kokawa. In alkhairi ya same shi kuma sai ya shiru ko ya hana. So da in kaga mutane suna ta faɗa suna ta magana, to jarrabawa ne. Amma idan wata ni'ima ce kuma shiru zaka ji. Saboda galibi ma mutane ba sa gane ni'imar da Allah ta'ala ya musu har sai idan jarrabawan ta zo. Kamar yadda Laraba suke cewa wa bi ziddiha tatabayyanu al-ashya, da kishiyan abu ne abubuwa suke bayyana. Ba za ka gane ni'imar lafiya ba sai Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya. Ni'iman wadata sai Allah ya jarrabe ka da talauci. To haka nan abubuwa suke tafiya. Saboda haka mu yi haƙuri, ba zai yi rayuwar nan a ce duk abin da kake so yana tafiya maka a seti yadda kake son sa ba. Amma kamar yadda Hausawa suke cewa haƙuri maganin zaman duniya. To in kai haƙurin kai tawakkali ga Allah, ka rungumi ƙaddara, shikenan kana cikin bala'i ma wallahi ba mai ganewa. Kai kanka ma ba za ka san kana ciki ba ma, Allah ya sauƙaƙe maka abu. To wannan haƙuri akan masifa shine ka daina kokawa, ko da a jikinka kana jin abu, don kana kai ƙaran Allah ne subhanahu wataala. Yarda da ƙaddaran Allah ko masifan shine ka ji abun ma bai dame ka ba kwata-kwata, shine arriba bi qadrillah. Wannan kuma sai wanda suka kai kololuwa wajen imani suke samun wannan. Gashi kana cikin masifan amma kuma ma daɗi kake ji ma, kana hango lada da darajoji da Allah zai baka da sababin jarraban ka da yake. Ka yadda cewa ba yana jarraban ka ne don baya son ka ba, a'a, yana jarraban ka ne don ya daga darajan ka. Sai ka dinga hango wa'innan darajojin, sai ka ji baka damu ma da wannan jarrabawan ba kwata kwata. To wannan ba kowa ne yake samun wannan ba sai zababbu daga cikin bayan Allah subhanahu wataala. Shi yasa shi yarda da gamsuwa da masifa din ba wajibi ba ne. Ka ji cewa baka cikin damuwan Allah ya jarabe ka ba wajibi ba ne. Amma haƙuri kuma wajibi ne, ka daina kokawan, ka daina kai ƙaran Allah, wannan wajibi ne kai haƙuri akan wannan. Wannan ba ɗaukewa kowa ba. Ubangiji ta da cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kowane mai rai zai ɗanɗani mutuwa. Allah ya ce za mu jarabe ku da sharri da alkhairi, za mu jarabe ku da masifa da bala'i, yunwa, abin nan tsadan rayuwa, hauhawan farashin kayayyaki na masarufi da kunci na rayuwa, Kuma za mu jarrabe ku da alkhairi, shine wadatar rayuwa. Shi yasa dan adam ya zo duniya to yana tsakanin wayannan abubuwa guda biyu. Wa nabluukum bisharri wal khairi, za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi fitnatan, a matsayin jarrabawa. Amma kuma ku sani wa ilaina turja'un, zuwa gare mu za ku koma. In kun yi haƙuri sai ku samu kyakkyawan sakamako kuma a lahira. Amma ba yanda za a yi ka kuɓuta daga ɗaya daga cikin wannan. Kamar yadda yake cewa thamaniyatun lil mar'i la budda an yara wa la budda an tajri alaihi thamaniya, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa takwas a cikin su kake jujjuyawa. Wata ran kana cikin farin ciki, wata ran kana cikin baƙin ciki, wata ran kana cikin wadata, wata ran kana cikin talauci, wata ran kana cikin sauƙin rayuwa, wata ran kana cikin tsanani, wata ran kana cikin ƙoshin lafiya, wata ran kuma baka da lafiya. Saboda haka a cikin su kake jujjuyawa. So idan kai haƙuri, Ubangiji ta'ala zai nuna maka ƙarshen abun kuma ya baka lada. Wama min shiddatin illa sayati laha min ba'di shiddatiha rakha'u. Babu wani tsanani face sauƙi ya zo bayan tsananin. Duk wani tsanani akwai sauƙi a bayansa. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lalle wahala tana tare da sauƙi, wahalan nan tana tare da wani sauƙin daban kuma banda wancan. Kenan sauƙi biyu suke kokowa da wahala ɗaya. Shi yasa ya zo a hadisi lan yaghliba usrun yusrain. Wahala ɗaya bata ita ta rinjayi sauƙi guda biyu ba, sai dai in baka haƙura ba. Amma in ka haƙura insha Allah za ka yi nasara. Amma in baka haƙura ba to ba za ka yi nasara ba. Idza ishtaddat bika albalwa fafakkir fi alam nashra fa usrun bayna yusraini idza fakkartahu tafrah. Idan bala'i ya maka wahala sai ka tina alam nashara, cewa sauƙi biyu ne suke bin wahalan kuma za su cin masa. Za su ko dai kana raye ka ga abun ko wahalan in ma har zuwa mutuwanka dai ta kare maka a duniya, amma in ka yi haƙuri ka yarda da ƙaddaran Allah, za ka samu sauƙi a lahira. To wannan shine abin da ya wajaba ƴan uwa su sani su sa a ransu. Manzo Allah sallallahu yana cewa man yuridillahu bihi khairan yusab minhu. Wani hadisin yusib minhu a wata riwaya. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai jarrabe shi. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi za a jarrabe shi. A sai in ba a jarraban ka ma shine matsala. In ba a jarraban ka shine matsala. Komin ka kawai yana tafiya ba matsala, babu ba zazzaɓi, ba rashin lafiya, ba talauci, ba komai. To ai akwai matsala kenan. Kamar Allah yana maka istidraji ne. Kawai shikenan ya baka lafiya, ya baka wadata, ya baka mulki, ya baka kwanciyar hankali da farin ciki, baka da wani damuwa kwata-kwata, saboda kai abin da kake so in an je lahira a kama ka. Domin inda hakan din alkhairi ne da annabawan Allah da Allah bai jarrabe su ba. Saboda haka manzal sama ya ce in Allah yana nufin mutum da alkhairi to zai jarrabe shi. Shi yasa malamai suka ce khaza'inul minani ala qanatiril mihan, taskoki na kyauta, na baiwa, na kyautan Ubangiji subhanahu wataala suna bisa kadarkon jarrabawa, suna kan gadan jarrabawa. Sai ka hai jarrabawan sai Allah sai ya maka kyautan da zai maka. Duk annabawa haka suka, yanda suka sha wahala kafin Allah ya zo ya ɗaukaka su, ya ɗora su, ya ba su nasara akan abokanin gabansu. To kai ma sai ka sha wahala kafin daga baya sai ka samu nasara. Amma in baka kaddara haka ba to dan ne zaka sha wahala ne. Mihanul fata yukhbirna an fadlil fata annaru mukhbiratun bi fadlil ambari. Masifan da Allah yake ɗora mutum suna nuna kimansa da darajansa. Kamar yadda turaren wuta sai ka ƙona shi ya sha wahala kake gane kimansa, ka ji ƙanshinsa, wato ainihin abin nan yana tashi, ka ji ƙanshinsa yana tashi. Saboda haka duk halin da ake ciki ana tamanin wato da a samu sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna izamal jaza'i ma izamil bala wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhida falahu saqat. Yace girman bala'i yana tare da girman sakamako, gurgudun masifan da Allah ya jarabe ka gurgudun irin ladan da za a baka. Yace wanda ya yarda da kaddaran Allah, Allah zai yarda da shi, wanda ya fushi kuma Allah zai fushi da shi. Don mai fushi da bala'i to shi shine marar haƙuri kenan, wanda shi wannan yana ga Allah ya zalunce shi ne, to kaga sai Allah ya fushi da shi.
Amma ka yadda ka runguma, shikenan, Allah shine mai saukar da bala'in, kuma shine wanda yake kawo sauƙi ne. Saboda haka sai kaga abun ya zo maka da sauƙi. Manzo Allah ya sama ya ce idan Allah ya karɓi idanun mutum guda biyu, bai da wani sakamako sai aljanna, matikar yayi haƙuri. Sakamakon sa aljanna ne. To kaga a sai gurgudun masifan da Allah zai maka, gurgudun irin sakamakon da zai maka kyakkyawa. To kar ka yi fushi da ikon Allah. Kuma kar ka kwashe duk jarrabawan da Allah ya maka ka zo ka ɗora wani ko ka ɗora wasu. Dai yiwa. Allah shine mai yi. Amma wanda ya zama sababi, akan iya zarginsa akan ya zama sababi na shiga masifan mutane, wannan ba laifi ba ne, amma kar ka manta kuma da kaddaran Allah. Kar ka manta da wannan. Don sababi daban, kaddara kuma daban. Wane shine sababi, amma da Allah bai kaddara shi ba abun bai zai yiwu ba. Allah ne ya kaddara shi don ya jarrabe ka, ko ya jarrabe ka da shi wane din. To muna cikin hali na tsadan kayayyaki, man fetur 630 ko? Ga buhun shinkafa an ce har ya kai 40,000, ban san buhun masara 40,000, ban san ko ya sauka ba. Buhun shinkafa 30,000, buhun shuga 30. Gashi nan dai ko me ka tashi siya za ka ga yana ƙara kuɗi. Ko menene? Akwai yiwuwan wannan abu ya ci gaba a haka bare dawo baya ba. Akwai yiwuwan kuma ya sauko. To amma kai me kake nema? Kana roƙon Allah ya kawo maka sauƙi. Kuma ko da kayayyaki ba su yi arha ba, in Allah ya kawo maka sauƙi sai ya mallaka maka kuɗin da zaka sayi abun. Ai duk halin da ake ciki na tsada abubuwan nan, wala wani ba ya jin tsada. Saboda me? Saboda Allah ya fore masa abun da zai saya. Amma komin arhan abu, wani kuma yana cikin wahala ne. Arhan, duk yanda aka yi arhan abinci, wallahi akwai wanda yake kwana a gidansa babu abinci. Akwai wanda yake kwana bai ci abinci ba. Kaga wannan tsananin shi kuma shi ta shafa. Duk tsadan abu, akwai wanda shi kuma a lokacin Allah ya fore masa yanda zai sayi abu. Ba ku ga kujerar Makka yanda ta yi tsada ba, miliyan 3 da wani abu. Da nawa ne shekara kaɗan da suka wuce? 250,000, 600, 800. To yanzu da Allah da daɗin da yanzu yaushe aka fi zuwa Makka? Yanzu miliyan 3 da wani amma kujerun suna cika 95,000 aka ba Najeriya, amma an saye su ana ta neman kujerun, ana ta mayarwa mutane ma kuɗinsu. Da kuma da take 250,000, har bayan azumi ana neman mai sayan kujerun babu, har a tafi Maka ba a cinye kujerun da aka ba wa Najeriya ba. To kaga sai ba tsadan abu ba ne shine ainihin rashin mallakan abu ba. A wanda Allah ya fore masa sai kaga shi kuma bai san ma da wannan matsalan ba. Wanda Allah bai fore ba kuma komin arfan abun bai zai mallake shi ba. To haka nan tsadan abinci da sauransu. So addu'an da muke yi, Ubangiji ta Allah ya sauƙaƙe mana rayuwa, shi ya san ta ina zai sauƙaƙe mana. Ko ya karya farashin, ko ya mallaka mana abin da za mu sayi wannan abun ba tare da mun samu matsala ba. Buhun shinkafa yanzu in ka ji mutum yana cewa buhun masara Allah ya sa ta dawo 2,000 ko 3,000, wallahi ba manomi ba ne. Idan manomi ne ba zai taɓa wannan fatan ba, don ya san asara zai yi. In ko bai noman ba bai da sana'a. In kuma ya sayar 2,000 ko 3,000 asara. Amma wanda ba manomi ba shi ko sai ta addu'a Allah ya sa masara ta zama 3,000 ko dubu. To kaga haka mai kai ko kai addu'a Allah ya mallaka maka abin da zaka saya abinci. Wanda ya sayo kaya a Kano misali yana nan Yola, ya saye shi 2,000, sai aka ce yanzu a Kano ma 5,000 ne, murna yake yi. Yanzu zai sai da nasa dubu biyar biyar, zai ci ribar dubu. Kai kuma da zaka saya, kai kuma kana cikin koka. To haka abun yake a rayuwa. To kaga a sai sauƙin kawai zaka nema. Ubangiji ta Allah ya sauƙaƙe maka rayuwa ta hanyar da ya ga wato ainihin ta dace. Ibtila'i na rayuwa manya-manyan guda biyar ne, na sha bayani a kansu, sai dai faɗaɗa bayani. Ba maganar tsadar rayuwa ba, akwai masifun da suka fi wannan. Daga cikin masifun akwai mutuwa, mutul habib, mutuwan wanda kake so, mutumin da kake ƙaunansa, yake ƙaunanka, shine gatanka, ganinsa yana ƙara maka farin ciki, sai aka ce Allah ya ɗauke maka shi, ya rasu. Wannan babban masifa ne. Masifa ce wanda ta fi ta tsadan abinci, ta fi ta tsadan man fetur. To sai kai tunani wannan masifa ita ma tana jiranka.
Idan iyayenka ba su rasu ba, idan Allah ya kaddara su za su riga ka, to kai shirin wannan masifan ita ma tana zuwa. Akwai ran da za a ce ba sa nan. Akwai ran da za a ce matarka ta rasu in ka fita nisan kwana, ko ɗanka, ko wani ɗan uwanka, ko wani abokinka, Allah ya ɗauke maka shi. Wani idan an mara rasuwa sai ya yi wata 2 3 baya bacci da daddare, baya bacci. Amma tsadan kaya bai zai hana ka bacci ba. To wannan masifan ita ma dole ka yi haƙuri a kanta, saboda kullu nafsin za'iqatul maut. Kowa zai ɗanɗani mutuwa, ba wanda bai zai mutu ba. Fa sabran fi majalil maut sabran fama Nailul khuludi bi mustadai. Haƙuri akan abin da ya shafi mutuwa, haƙuri babu wanda zai dawwama, kuma babu wanda talauci ya taɓa kashewa. Ko akwai ne? Sai dai a ce yunwa ta kashe ka, yunwa kuma ko mawadaci ma yunwa tana iya kashe shi, ya je inda babu abinci. Amma dai talaucin ka a ce ga kanan kana cikin al'umma, wani yunwa ne ta kashe ka, in ka je ka koka makwabcinka, wannan bai baka ba wannan zai baka, kuma ya halatta ka je ka kokan, ya halatta kai bara in ya zama na baka da shi kwata-kwata. To sai dai a ce mutum yana fama, yana fama. To mutuwa ma tana jira mu, ballantana wato ainihin irin wannan abu. Manzo sun ya ce mu yi haƙuri abun da ya shafi mutuwa, mu ba kanmu haƙuri da irin masifan da ta same shi ta mutuwa. In matarka ne ta rasu, Khadija ta rasu, matar manzo sama da ya fi so a wannan lokaci, ta tafi ta bar duniya, ya yi haƙuri. In ɗa ne ɗansa ya rasu, Ibrahim Mu'azzam. In iyaye ne ma bai buɗi ido ma ya gansu ba. Babansa ya rasu kafin a haife shi, mahaifiyarsa ta rasu yana yaro. Babbansa ya rasu Hamza, ya yi kuka. ‘Yan uwansa da yawa sun rasu. To kaga ba abin da za ka yi sai me? Sai haƙuri. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Inda akwai wanda zai wanzu da manzo sama sai ya zama yana raye. To akwai mutuwan ɗa, akwai mutuwan uba, akwai mutuwan uwa, akwai mutuwan mata, akwai mutuwar miji, akwai mutuwan aboki da sauransu, wanda kuma yana da tasiri a zuciyar ɗan adam. To amma wannan idan kai haƙuri akan wannan masifa, sai Allah ta'ala ya baka ladan mai haƙuri. Wani zaka samu sababin talaucewansa mutuwar wani ne, shine sababi. Wani ne kawai, wani mai gidansa ne ya mutu shikenan shi ma sai ka ga ya shiga wani hali. Amma sababi ne, Ubangiji ta'ala shi ya talauta shi. Idan kai haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baka lada. Manzo sun ce mali abdul mu'min idza qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasaba illa aljanna. Bawa na mumini bai da wani sakamako in na karɓi wani wanda yake so, ko matarka ko mijinki ko ɗanka ko makamancin wannan, bai da wani sakamako sai aljanna, matuƙar ya nemi Allah ya bashi ladan wannan masifa. Kawai duk masifan da ta same ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ko wa akhlif li khairan minha. Ya Allah ka bani ladan musifata, ka mayar min mafi alkhairi. Idan aka yi mutum rasuwa, manzo sama je gaishe shi, abin da yake cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Abin da Allah ya karɓan nan fa naka ne. Kowane abu kuma yana da lokaci abun ambato. Abin da Allah ya karɓan nan dama shi ya baka. Saboda haka babu wani abu, matan da aka karɓi ɗanta, aka mata misali da mutumin da ya baki abun nan aro na wani kayan ado, kika yi amfani da shi lokaci mai tsawo, sai ya zo ya karɓa, yanzu ya yi laifi? To haka ne in Allah ya baka ɗa ko ya baka wani abu ko iyaye ko me ya karɓi kayansa, dama baiwansa ne, ya baka aro ne, ai abun ba naka ba ne. Kowa zai koma zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ummu Salama mijinta ya rasu, Abu Salama, ta ji bakin ciki, amma ta yi haƙuri ta mai da lamarinta zuwa ga Allah. Tana faɗa a zuciyanta cewa yanzu dan samu miji irin Abu Salama. Sai aka ce ga addu'ar da manzo sama ya bayar, in mutum ya Allah zai musanya masa mafi alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, ka bani ladan musibata, ka mayar mafi alkhairi. Sai ta ce to wadan samu fiye da Abu Salama? Huwa awwalu baitin hajara ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Farkon gidan da ya hijira zuwa ga manzon Allah daga Makka. Wadan samu? Tana zaune sai manzon Allah ya ce, bayan ta gama ta kaba, ya ce yana son ta, zai aure ta. Kuma ya aure ta din. Kaga baraka kwatanta ba ma ka ce wai manzon sama ai yafi Abu Salama, baraka kwatanta ba. To duk bala'in da ka shiga, duk musifan da ka shiga, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ko wa akhlif li khairan minha. Ya zo a hadisi. Saboda haka ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, kuma ka nemi ladan masifan, ka ce Allah ya mayar maka mafi alkhairi. Shikenan Allah sai ya mayar maka. Iyaye ne ba za a mayar maka da wasu ba, amma dai Allah zai baka nitsuwa, kuma zai baka haƙuri da nitsuwa a zuciyanka, ka dinga yi musu addu'a har ka samu kwanciyar hankali. Wani an karɓi, manzo sama ba da labari akwai wanda aka karɓi ɗansa, wato ɗansa ya rasu. Mala'ikun da suka dawo masu karɓar ran, sai Allah ta'ala ya tambaye su, a qababtun walada abdi, kun karɓi ɗan bawa na? Qababtun samarata fuadihi, kun karɓi abun farin cikinsa? Saboda yaro ƙarami in ka gan shi za ka yi farin ciki, musamman a ce naka ne, za ka ji daɗi kana ganinsa. Yanzu kun karɓi ‘ya'yan itatuwan zuciyarsa, ma'ana abin da yake jin daɗi a zuciyarsa in ya tuna yana da shi ko ya gan shi. Suka ce eh. Sai ce ma za qala abdi, Allah sai ce me bawa na ya faɗa? Sai mala'iku su ce hamidaka wastarja'a, ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana idan masifa ta same ka sai ka ce alhamdulillahi ala kulli hali. Dole ka gode wa Allah. Dama shi ya baka, ka gode masa a bisa baka da yayi, ka ji daɗi na ɗan lokaci da ya karɓa. Wani kuma ba a bashin ba ma, ballantana a karɓa, ba a bashin ba ma. Sannan masifan hawa hawa ne. Idan Allah ya jarrabe ka da wannan, sai ka tina kuma akwai wanda kuma Allah ya jarrabe shi da fiye da wannan. Idan talauci ne, sai ka tina wani yana asibiti, yana da wadatan ma bai san inda yake ba, yana cikin tsanani na ciwo, da zai ba da duk abin da ya mallaka a bashi lafiya da zai bayar. Idan Allah ya jarrabe ka da an yanke maka hannu, wani kuma duka ƙafafuwansa biyu aka yanke. In idon kaɗai ne, wani duka idonsa biyu. Haka magabata suke. Sai su tina wani masifa tafi wannan, sai su gode wa Allah da ba wannan ba ne. Kai in duk ma ya gagara a ce duka hannayenka da ƙafafuwanka duk an yanke an makanta ka, to sai ka gode wa Allah da ya ka musulmi, don ba ni'iman da ta yi wannan, tafi wannan. Duk masifan ta samu mutum sai ya tina kuma ai Allah ya masa babbar ni'ima shine musulunci, ba ni'iman da tafi wannan. Domin in Allah baya son ka bai zai baka imani ba. Inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma ba ba da imani sai ga wanda yake so. Kuma sai ba same ka kace na gode wa Allah da abun bai taba addini na ba. Na gode wa Allah da ba addini na taɓa ba, dukiya na ne ko jiki na. Sai ka gode wa Allah akan wannan. Yace to ya gode maka kuma istarja'a wastarja'a, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna fasamuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a aljanna, ku kira wannan gidan gidan godiya. A sai musifa ma in ta same ka akwai bukatan ka gode wa Allah. Musifa ma in ta same ka, ka ce alhamdulillah. Ai haƙurin da Allah ya baka, baka haukace ba, baka ɗimoce ba saboda wannan masifan, yanda wani ya ɗimoce shi kansa abun godiya ne wa Ubangiji subhanahu wataala. Kuma idan Allah ya ka musulmi, ya yi ka mai runguman ƙaddara. Shi yasa idan bala'i ya samu tsakanin mutum biyu, wannan musulmi ne wannan ba musulmi ba, sai kaga musulmin ya fi runguman ƙaddara, ya fi haƙuri. Abinda kafuri zai yi ihu na masifa, sai ga musulmi shi bai damu sosai ba, sai kaga da sauƙi. Yanzu ka je leborun ka je yanda mata arnan nan suke ihu in suna haihuwa, ihu sosai ana ji daga waje. Amma musulmai, mata musulmai kuwa sai kaga baka jin kukansu, duk da akwai damuwa. To saboda musulmi akwai runguman kaddara, akwai runguman kaddara. Saboda haka duk abin da ya same ka Allah ne ya tsora ma shi zai yaye maka.
Kuma bala'in idan yayi yawa, yayi yawa yawa, ka kama dariya kawai. Ka kama dariya domin wato ainihin warakan ne ta zo kawai. Eh. Wa kullu alhadithati wa in tanahat fa mawsulun biha farajun qarib. Dukkan wani bala'i in ya kai matuƙa to akwai sauƙi a nan kusa yana zuwa. Amma fa kar ka bar Allah, ka riƙe Allah, kai tawakkali ga Allah, shi ya tsora maka shi zai yaye maka. Sai ka ga kai tunani kaman bara abin bai wuce ba, sai kaga kuma shikenan ya wuce, sai Allah ya yaye maka wannan abu. To wannan shine abin da ake buƙatan musulmi ya zama akai. Idan ka zama mai haƙuri, mai tawakkali ga Allah, wallahi ko da kana tare da musifan, Allah zai baka sauƙinta. In wani yana jin kaman ya ɗau dala da goron dutse ne ko dutsen Uhudu, kai kuma sai ka ji kaman kwanon hatsi guda ɗaya ka ɗauka a kanka, ko kaman allura ma. In wani yana ji kaman ana saransa da gatari ko da adda, kai kuma ka ji kaman ana ɗan sukanka da ƙaya ne. Wani yana jin kaman yakucin giwa ne ko kuma zaki ne yake yakutansa ko damusa, kai kuma sai ka ji abin kaman abin nan cizon sauro. Allah ya sauƙaƙe maka bala'i. Amma komawa ga Allah shine babba. In ba ka koma ga Allah ba, Allah bai zai maka wannan ni'iman ba. To abu na biyu shine dulus sukum, wato rashin lafiya mai tsanani, mai daɗewa. Rashin lafiya idan gajere ne yana da sauƙi, wannan bai wuce al'ada ba ko kowa ana iya jarrabansa da wannan. To amma in rashin lafiya yayi tsawo, shekara ɗaya, shekara biyu, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to wannan babbar masifa ce, babbar masifa ne. To amma fa ko da zazzaɓi ne ko ciwon kai ne ya same ka, Ubangiji ta'ala sai ya baka lada, ya kankare maka zunubai akan wannan. Kamar yadda ya zo a hadisin manzo sama, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala azan wala hammin wala ghammin wala adhan hatta shawkatu yashakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Ba abin da zai samu musulmi na wani wahala ko na wani rashin lafiya ko na wani bakin ciki ko bacin rai ko cutarwa, kai har kaya in ta soke shi, face Allah ya kankare masa zunubansa da sababin wannan. Amma da sharaɗin kai haƙuri, ka nemi ladan wannan masifan a wajen Allah, kamar yadda ya zo a sauran hadisi. To kaga a sai komin kankantan jarabawa akwai lada a cikinsa, ballantana idan babba ne. Shi yasa hadisin mu na ɗazu, inna izamal bala'i ma izamil jaza. Idan bala'in yayi yawa, to kuma ladan kuma tafi yawa. Gwargwado yadda za a jarrabe ka, gwargwado yadda za a baka wato ainihin lada. Kissan Annabi Ayub shahararriya, Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya mai tsawo. Ya dogara ga Allah, Allah shine zai yaye masa. Allah ya jarrabe shi da ciwo yadda kowa ya watse bar shi sai matarsa. Kuma Allah ya ɗauke masa ‘ya'yansa ma gaba ɗaya suka rasu. Amma da ya haƙuri ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya bashi lafiya, sannan kuma ya dawo masa da ‘ya'yansa ɗin, kuma ya bashi wasu irinsu. Su waɗanda suka rasu aka dawo da su, aka bashi kuma wasu irinsu daban. To kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya san halin da bayinsa suke ciki, kuma in sun koma zuwa gare shi kuma zai sauƙaƙe musu wannan abu. Zunubanmu ne da laifuffukanmu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane sai sun canja. Wancan arhan da daɗin da ake ciki ɗin, to mun canja halayenmu ne, mun ƙara saɓawa Allah ne, sai Allah kuma ya kawo mana wani tsadan da ya fi wannan. Ba mai da lamarinmu zuwa ga Allah ba. To haka nan Annabi Yunus, cikin abin nan kifi ya haɗiye shi. Lokacin da ya kira mutanensa zuwa ga addinin Allah suka ƙi su amsa, ya ce to bala'i dai sauka muku. Suka ƙi su amsa, sai fushi da su ya tafi, ya je shiga jirgin ruwa, jirgin ruwa ya kama tangal-tangal, aka ce to an yi overload, a yi ƙuri'a a fidda mutum ɗaya. Aka yi ƙuri'a aka fidda shi, ya faɗa ruwa, yana jefa shi sai ya faɗa bakin kifi ya haɗe shi, irin manyan kifaye. Ya ta zama a ciki, sai da ya dawo kamar jinjiri, fatansa ta yi laushi, kuma kifin Allah ya hana kifin ya karya ƙashinsa ko ya tauna namansa. Amma yana ta tasbihi ne, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yana ta yi. Shikenan Allah ta'ala a ƙarshe sai ya sa kifin ya amayar da shi a bakin kogi. Kuma da ya amayar da shi, ya amayar da shi a matsayin marar lafiya, fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim. Muka jefa shi a jeji can gefe ba kogi ba, yana marar lafiya. A haka haka yana jinya har kuma abin nan lafiyarsa ta dawo masa.
To kaga annabawan Allah, Allah ya jarrabe su da irin wannan, to kai waye? Idan Allah ya jarrabe ka da talauci ko da tsadan al'amura, sai kaga wani kuma da rashin lafiya Allah ya jarrabe shi. Da rashin lafiya. To kuma a nan akwai maganin fa musifan ma. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Walaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi badanihi ila yawmi yub'athun. Ba don tasbihin ba Allah ya ce da sai ya zauna har zuwa tashi alkiyama yana cikin kifi. To kai kana mantawa da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin idan masifa ta same ka. Me ma'anan wannan? La ilaha illa anta, ba bauta da gaskiya sai kai. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, ba a danganta maka aibi. Inni kuntu minaz zalimin, ya Allah ni azzalimi ne, na zalunci kaina ne ka jarrabe ni da wannan. Ka yadda kai ka jawo kanka, kamar da lamarin kai zuwa ga Allah. Wa sharru laysa ilayka, ba danganta Allah sharri. In ya jarrabe ka yana son ka dawo zuwa gare shi ne, akwai alherin da yake son ya maka. Kai ne kake ganin sa sharri tsantsa, amma akwai da yin da yasa Allah ya jarrabe ka, akwai hikima a ciki. Ko dai laifuffukan ka sun yawa, a kankare maka zunubanka, ko ka bar Allah don ka dawo zuwa ga Allah ta'ala, ko kuma Allah yana son ya ɗaga darajanka kamar yadda yake wa annabawa da bayin Allah na gari, sai ya jarrabe ka don ya ɗaga darajanka fiye da yadda kake. Amma in baka sani ba sai kai fushi da Allah. In kai fushi da Allah shikenan baka yi haƙuri ba, baka ci wannan jarabawa ba. Domin jarabawa dama ko ka ci ne ko ka faɗi, ko ka ci ko ka faɗi. Manzon sama ya yi rashin lafiya a rayuwarsa da yawa, kuma a ƙarshe ma da sababin rashin lafiya ya rasu, ba a wurin yaƙi aka kashe shi ba, da sababin rashin lafiya. To idan manzon sama yana rashin lafiya, wane ne bai zai yi ba? Kuma rashin lafiyansa ma mai tsanani, don Abdullahi bin Mas'ud ya ce na shiga wajen manzon sama sai na same shi yana zazzaɓi. Sai na ce masa ya Rasulullah innaka latu'aku wa akan shadidan, ya Rasulullah kana ana jarabanka da zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani. Yace na'am, u'aku kama yu'aku rajulaini minkum, ana jarraba na da rashin lafiya kamar yadda ake jarraban, ana sa min zazzaɓi kamar yadda ake sa mutum biyu, wato zazzaɓin mutum biyu ake sa manzo sama shi kadai, ana ninka masa zazzaɓin nasa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to wannan kan saboda kana da lada biyu kenan. Yace haka ne, saboda ina da lada biyu. Saboda haka duk lokacin da zazzaɓin ya ƙara tsanani ladan yana ƙaruwa. Kenan me yasa Allah ta'ala yake jarrabansa da zazzaɓi mai tsanani? Don ya girmama ladansa, domin ladansa yawa. To kaga idan masifan ta yawa, ai dariya zaka yi. Allah yana son ka da alkhairi. Akwai hikiman da ta sa Allah ya jarrabe ka da wannan. Kar ka ɗauka abin nan rayuwar duniya kawai shine alaman Allah yana son mutum, sam. Sam. Idan kaga al'amuranka suna tafiya, suna tafiya yanda ake buƙata, shikenan sai ka ɗauka kai kan kawai Allah yana son ka ne. Wanda kuma nasa suke yake samun matsala da matsaloli na rayuwa da jaraba, ya ka ɗauka Allah ba son sa. Famal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Allah yana faɗan halin ɗan adam, in Allah ya jarrabi mutum, ya masa ni'ima, ya daraja shi, ya ɗaukaka darajarsa, sai ya dinga alfahari, a ba ai mu ne suwa ne, mu ne suwa ne. Wa amma idza ibtalahu rabbuhu, yani wa amma idza ibtalahu faqad alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Idan Allah ya jarrabe shi ya kuntata masa arzikinsa, sai dinga cewa Allah ya walakanta ni. Kaga wannan shine wanda yayi fushi da Allah subhanahu wataala kenan. Wai shi Allah ya walakanta shi, Allah bai da ya tsora masa talauci ko wani rashin lafiya ko wani abu. Saboda haka wannan hali na ɗan adam ba shi ake buƙata ba. Idan Allah ya jarrabe ka da dukiya ko da shugabanci ko da wata ni'ima da wata alfurma, to ka ƙara ƙanƙan da kai cewa Allah ya jarrabe ka ne ya maka wannan abu, ka gode masa, amma kar ka nuna izza da alfahari. Idan kuma Allah ya jarrabe ka da ƙunci na rayuwa ko wata masifa, to kar ka ce Allah ya walakanta ka. A'a, ka ji a ranka Allah yana son ka ne ya jarrabe ka da wannan, kuma zai girmama ladanka, zai ɗaukaka darajanka. Idan ka samu wannan, to kai ne mai imani da ƙaddara, kuma kai ne mai haƙuri, kai ne mai daraja wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabi manzala sa sama da rashin lafiya kala kala. Sannan idan rashin lafiya ya same ka, kar ka ɗebe tamani daga rahamar Allah, ka ɗauka kai ba ka warke ba kawai.
Ai wannan rashin lafiyan kan ina, ai mun tafi kenan. Ai baka san gaibu ba. Baka san gaibu ba. Mumini ba ɗaya bai tamani daga rahmar Allah. Kuma kar kai burin mutuwa saboda wani rashin lafiya da ya maka tsanani ko talauci da ya maka tsanani. In za ka ga wani wai bashi ne masa yawa ya rataye kansa. Kaga rashin addini ne. Inda yana zuwa inda ake karantar da addini da tauhidi, bare je rataye kansa saboda wai bashi ya masa yawa ko talauci ya masa yawa. Ko wani rashin lafiya mai tsanani kawai ya je ya kashe kansa, kamar yadda wasu suke zuwa a ƙasashen Turai. Tun rashin lafiya masa tsanani kamar kansa ko sai je a kashe shi, ko ya je rataye kansa a wata ƙasa inda ba a san shi, ko ya je a kashe shi. Kaga wannan rashin imani ne. Allahn da ya tsora maka shi zai yaye maka. Kuma idan ka ce Allah ya karɓi ranka wai don ka huta, ka mutu ka huta, ya kai ka san za ka huta? Ka san gaibu ne? Shi yasa maza sun ce la yatamanna yanna ahadukum al-mauta li dhurrin nazala bihi. Fa in kana la mahalata falyaqul allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Kada mutum yayi burin mutuwa saboda wani ciwo da ya sauka masa. Idan ya zama dole sai addu'an sai ce ya Allah ka raya ni in rayuwar shi fi alkhairi, ka ɗauki raina in mutuwa ta ita tafi alkhairi, don baka san gaibu ba. Amma idan addinin ka ne yake lalacewa, addinin ka ne ya tabu yana baya baya, kayi kayi, kuma nan gaba za ka je ma ka faɗa kafurci, to sai ka roƙi Allah ya ɗauki ranka. Nan ɗaukar ranka ɗin ya fi alheri. Amma ba don wani ciwo da ya sauka maka ba, ko wani bala'i ko talauci ba. Wannan ɗabi'a ce ta kafurai, idan masifa ta sauka mutum ya ce wa gare mutu ya huta. Yanzu kun san me yasa abin nan kiristoci idan an yi mutuwa suke rawa da kiɗa, suke sharholiya? Me suna abun ne? Fizina ko? A zo ana kiɗa, ana ta rawa, ana tsalle, ana waƙa. Sai ya tambayi wani fasto wai me yasa? Wai suna masa murna ne ya mutu akan addinin kiristanci, aljanna dare zai tafi. Su ba bakin ciki suke ba don ya mutu, zai tafi aljanna ne kawai, su murna suke murna suke masa. Shi yasa ga suna ta rawan su, mutum baban sa ya mutu yana rawa yana tsalle a shagiya a duk abin da za a yi. Wani ma a nan jarin sa yake karyewa, a nan jarin sa yake karyewa. Wai su murna, ai su ba bakin ciki ba, murna suke masa kawai, zai tafi aljanna direct. To kaga wannan ɗabi'a ce ta wanda ba irin ta musulmi ba. Shi kan musulmi ba da tabbas. Shi yasa ba zai ce ya Allah ka ɗauki raina ba, sai zai ce ya Allah ka sa in cika da imani, in ka zo ɗaukar raina ka ɗauki raina ina musulmi, wa tawaffani musliman wa alhiqni bis salih. Amma za ka ce ya Allah ɗauki raina yanzu yanzu ba. Wani malami a wani littafi na ga ya kafa hujja da wannan, wai Allah ta wai ka ce Allah ya kashe ka saboda wa tawaffani musliman wa alhiqni bis salih. Kaga ayan ba haka ba, kan wannan abin take magana. Ina magana in na zo in ya Allah in ka tashi ɗaukar raina ka ɗauki raina ina mumini, shine ma'anarsa. Don manzo Allah ya hana, ya ce kar kai burin mutuwa saboda wata masifa da ta abin nan da ta ɗauki ranka, amma da ta same ka. Amma in addinin ka ne kaga zai taɓo, wannan zaka yi to ya Allah ɗauke ni kar in faɗa cikin wannan fitinan. In kai niyan fitinar da bayin ka, Allah ka ɗauke ni ba tare da ka fitinar da ni ba. Wannan akwai shi a cikin hadisai. Wannan kuma don tsira da addini, dama imani ne ake gudu a tsira da shi. Amma haka kawai shikenan ka ce kai gara ka mutu ma ka huta. To ya kai ka san zaka huta ne? Wa ya gaya maka? A ina kuka yi magana da Allah akan zaka huta? Abu na gaba shine talauci mai tsanani, alfaqru shadid. Talauci mai tsanani. Kuma talauci mai tsanani ba shine tsadar rayuwa ba kuma. Don zai wa rayuwan ta yi arha, amma mai talauci mai tsanani kuma yana cikin wahalar rayuwa. So da haka kenan talauci mai sauƙi shi ba masifa ba ne, don ku san da wannan. Sai dai in kai ne kamar da shi masifa, to za ka sha wahala. Ta isa abdul dinari wa ta isa Abdul dirhami. Nan kuma za ka zama bawan kuɗi, neman kuɗin, hanyar da kake neman kuɗin, to wannan hanyar ne za ta wahalar da kai kuma, kai kuma bala'in ka kenan, kai ta shan wahala. Saboda ka ɗauki talauci mai sauƙi a matsayin masifa. Amma in ka ɗauki talauci mai sauƙi ba masifa ba ne, tunda Allah ya rufa maka asiri, kana da yanda za ka ci ka sha ka yi sutura da kai da iyalanka. Shikenan kaga wannan talauci ne mai sauƙi, sai ka gode wa Allah, ka nemi Allah ya ƙara maka arziki. Amma talauci mai tsanani shine wanda ba cin yau ballantana na gobe. Duk abun bashi ya kewaye ka, ya maka kanta, baka da hanyar da zaka biya, baka da cin yau, baka da na gobe. Yara su ce ban baba muna jin yunwa, baka da abincin da zaka ba su. Iyalanka ba su da lafiya, a je asibiti a rubuta musu magani, Ka dinga yawo da takaddan, ka rasa yadda za ka yi, baka da kuɗin da za ka je ka sayi magani. Wannan shine alfaqaru shadid, talauci mai tsanani. To kaga wannan babbar masifa ne, ko mutum zai roƙi Allah ta'ala ya riba shi da wannan. To amma ba dukkan mutane ne suke cikin irin wannan talaucin ba. Za ga dai wani da ɗan sauƙi sauƙi dai, ko maganin akwai mai tsada mai arha dai sai mai arha, ko kila wani ɗan uwansa zai taimake shi. Yana da wuya ya kwana bai ci abinci ba kwana ɗaya biyu, sai dai a ce ba mai daɗi sosai irin da gidan Alhaji wane ba. To sai mutum ya dinga tuna irin wannan. Idan kai ka zo sayan kaya sai ka ga ya maka tsada, kuma kana da kuɗin sayan kayan amma ka saya dai, ka sayi masara, ka sayi shinkafa, ka sayi naman miya, ka sayi kayan miya, za a yi abinci a gidanka amma fa da tsada, kana kokawa. To sai ka tuna wani kuma bai da kuɗin da zai sayan ma. Kaga wannan shine alfaqaru shadid kenan, talauci mai tsanani wanda manzala yake neman tsari da shi, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, ya Allah ina neman tsarinka daga kafurci da talauci. Hasan Ali ya ce kadal faqru an yakuna kufran, talauci ya kusa ya zama kafurci, saboda manzala ya hada su biyun ya nemi tsari da su. Amma talauci mai tsanani, don in baka yi haƙuri ba za ka kafurta, sai ka ce Allah baya son ka yi, kai fushi da Allah. To irin wannan babbar masifa ne, in naka dan daidai ne, to da Allah ka tina wani kuma nasa mai tsanani ne, bai da rigan da zai sa, bai da abincin da zai ci, bai da gidan da zai zauna, bai da kuɗin da zai yi aure, komi shi bai da ƙarfin da zai je nema ma, yana nan walaƙancacce a cikin jama'a. Kai in ka duba ya ga ba haka kake ba, sai ka gode wa Allah akan wannan. Duk yanda da inda zaka je ka buga ka buga ka samu, to da sauƙi. Wani bere ma iya zuwa ba, bai da ƙarfin wannan. In kuma da ƙarfin ka ka zo ka zauna kana cewa Allah talauci ya matsa maka, wannan kana aikin banza ne, kana kai karan Allah ne kawai, amma kai ka tsora wa kanka, don kai ne baka je ka nema ba, da ka nema Allah zai taimake ka. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To amma baka je ka nema ba, kana zaune kana hira, baka da sana'a, kuma wai kana koka talauci. To kaga ai a wannan kana kai karan Allah ne a banza kawai. Shi wanda kaga yake da shi din zama yayi ne? Ai ba zama yayi ba, shi ma ya nema ne. Ya nema ne ya samu. Amma arziki Allah ya riga ya riba shi kowa da gurgudun arzikinsa. Baka kasa isa ribonka, baka ƙetare arzikinka. Zafin nema baya kawo arziki, amma fa yana kawo samu. Ya kamata Hausawa su gyara wannan. Wai zafin nema baya kawo samu, yana kawo samu. Kana da zafin nema dan nace fenin ka din Allah da zaka same shi. Li kulli mujtahidin nasibun, duk mai ƙoƙari dai dan samu dan rabonsa. Amma wanda ya zauna gim haka, ai sama ba ta ruwan dinari ko dirhami ko? Sai na Umar ya ga wasu a zaune a masallaci, aka ce suwa ne, aka ce ya ce suwa ne, aka ce masa ai wannan masu tawakkali ga Allah kenan, su ba sa zuwa neman kuɗi. Sai ya ce ƙarya suke yi, mutawakkilun ne, masu tawakkalin ƙarya ne. Ai mai tawakkali wanda zai je ya huɗa gonarsa ya shuka, ya jira Allah ya tsirar masa da tsiran ya noma. Ka je ka kasa kayanka a kasuwa, ka je ka buɗe wurin sana'anka, ka je ka nemi sana'a. To kaga wannan in ka buga ka buga baka samu ba, to kaga kai abun tausayi ne, Allah ya jarrabe ka. Amma kana zaune baka nema ba kuma kana cewa Allah ya jarrabe ka, a'a, kai ka jarrabe kanka ne, don kai ka jawo kanka. To ya kamata mutane abun nan a kula da irin wannan. Kuma dukkan wanda ya haƙuri a bisa irin wannan talaucin ma Allah ya jarrabe shi mai tsananin, a ƙarshe dai Allah ta'ala zai ba shi mafita ko a nan duniya ko an je lahira. Mutum nawa ne da ba su da komai yanzu sun zama masu arziki a duniya. Wani dako yake ya zama mai kuɗi. Wani bai da na cin yau ko gobe yanzu shi yake raba shinkafa da shuga. Kuma in mutuwa ta same ka haka ma in dai kana riƙe da addinin ka, ai shikenan talauci ya kare kenan. In ka mutu ba shikenan kun rabu da shi, in dai kana da imani da tsoron Allah. Manzala sa ya ce na leƙa cikin aljanna sai na ga mafi yawan ‘yan aljanna fakirai ne. Da na leƙa cikin wuta kuwa sai na ga mafi yawan ‘yan wuta mata ne. To me yasa mafi yawan ‘yan aljanna suka zama fakirai? Saboda sun fi masu kuɗi imani. Akwai yiwuwan hakan ne, amma na farko dai sun fi masu kuɗin yawa dama, ko ba haka ba ne? Sun fi su yawa, kaga ya kamata su fi su yawa a aljanna. To kuma galibi masu riƙon addini zaka samu ba mawadata ba ne, galibi. Idan ka kasa mawadata 10, ka samu kashi 1 masu riƙo da addini, to in ka kasa talaka 10 kuwa zaka samu kashi 3. Saboda kuɗin suna ruɗan mutum, suna fisgansa.
To kaya kenan talaucin ma akwai ranansa ko? Akwai ranansa. Zai sa ka je inda ake karatu, ka je ka saurari karatu, sun gulla bai maka yawa ba, ka samu jam'i, ka samu lokaci da za ka yi addininka, lokaci da za ka yi iyayenka hidima da sauransu. Amma wanda sun gulla masa yawa na arziki, na ake da lokacin wayannan abubuwa? Ba da shi. Sannan kuma ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na shiga aljanna sai na samu mafi yawan ‘yan aljanna miskinai ne, su kuma masu kuɗi an tsare su. Wa alul jaddi mahbusun, an tsare su ba a ba su sun shiga aljanna ba, saboda me? Ana musu bincike, ana cikin na kayayyakin su. Kai kuma kaga talaucin ma da rananta, in ka zo lahira ko kawai sai ka wuce aljanna. Me kuɗi ka ce a dakata, miliyon kaza, biliyan kaza, kaza da kaza, me ya kai ka samu, ta ya kabatar da shi, shi za a tsare shi. Shi yasa zo a hadisi ingantacce, hadisin Tirmidhi, ‘yan fakirai da su shiga aljanna da shekara 500 kafin mawadata su shiga. Sai sun yi shekara 500 a aljanna sannan masu kuɗi kuma su shige ta. Ba fa wanda za su shiga wuta ba, masu shiga aljannan ne. Eh, domin hadisi ya ce gaira anna ahli nari qad umira bin, yan wuta kan sun tafi wuta, yanzu yan aljannan ne da masu kuɗi da talakawa. To talakawan da su shiga aljanna da shekara 500 kafin masu kuɗi aljanna su shiga aljanna. To duka irin wayannan in kana tina su sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. In Allah ya jarrabe ka ta nan, to ya buɗa maka kuma ta wannan ɓangaren. Manzala sassama yana kwana 3 ba a yi girki a gidansa ba, yana cin dibino da ruwa kamar yadda Aisha ta ce mana, daga dibino sai ruwa. Shi kan ma fa ya samu dama, don ya roƙi Allah ta'ala ya mayar masa da duwatsun Makka gaba ɗayansu zinari zai mayar. Dutsen Uhud ya ce Allah mayar min da shi zinari, gatansa ya kai a mayar masa da shi zinari. To amma ba ruwansa. Kai addu'a ma ya ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Ya Allah ka sanya arzikin gidan Annabi Muhammadu ya zama kutan abincin yau kawai, gobe kuma a nemi na gobe. Abincin yau shine kutan din kenan. Kuta yaumin ko? Dan gwargwadon abin da zai ishe shi. Gobe ma yana da abin da zai ishe shi. Ma'ana dai kada a rasa kullum, amma kuma kar arzikin yayi yawa. Shi yasa da an bashi bayarwa yake yi. Ana bashi zai dinga bayarwa, ya ba wannan ya ba wannan, har abun ma ya kare. Amma dai manzon sama ba wai za a ce masa talaka ba ne, tunda yana kyauta na wanda masu kuɗin mu a yanzu ba za su yi irin wannan kyautan ba. To amma saboda bayarwan da yake ne wata ran sai ya zama babu, kuma za a kwana 3 ba tsora tukunya ba, sai dai a ci dibino a sha ruwa. Yunwa takan fito da shi ya kama yawo saboda yunwa. Wata ran ya fito a Abubakar da Umar, ya ce me ya fito da ku? Suka ce yunwa. Yace wallahi ni ma abin da ya fito da ni kenan. Yana daure cikinsa da me? Da duwatsu. A lokacin Khandak ana haƙa gwalolo. Sahabbai saboda yunwa duwatsu suke ɗaurawa a cikinsu, saboda fatar in ka buga da magirbi ko gatari fatan za ta yi ta karkaduwa, za ka ji wani raɗaɗi a cikinka. Da suka zo suka samu, za su samu duwatsu biyu ya ɗaura a cikinsa. Duwatsu biyu. Ya fi su jin yunwan kenan. Wa shadda min sagabin asha'ahu wa tawa tatal hijarati kashan mutrafal adami. Ya ɗaure cikinsa da shi. To duk wannan mazala ya sha wannan. Saboda haka in ma ka shiga irin wannan halin sai ka tina da kuma fiyayyen halitta manzon sama shi ma yana cikin wannan hali. Kuma manzon sama da yawa da ya haye duka waɗannan jarrabowin gaba ɗayansu. Haka nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haye dukkan irin wannan jarrabawa ta wato ainihin talauci da musiba. Abu na huɗu shine shamatatul ada. Wato daga cikin masifu akwai dariyan abokanin gayya. Abokanin gabanka su ci galba a kanka suna maka dariya. Abin da suke burin ya same ka na bala'i ya same ka. Wannan babbar masifa ne. Wato wannan zai tuna maka fa idan kana cikin hali na tsadar rayuwa da talauci, to wasu ƙasashen kuma fa yaƙi ake yi. Wasu ƙasashen fa abokanin gabansu sun fidda su daga garuruwansu, suna can jeji, suna rayuwa. Mutum mawadaci ne da komai, kila gidan sama ne da shi, yana da jari, yana harkokinsa, yana taimakon wasu ma, sai kuma ka same shi a jeji, a bukka, a ɗan tanti, nan ma taimakonsa aka yi, aka zo aka sa masa tamfol da shi da yaransa, kuma ya yi shekaru a wannan wajen. Yanzu akwai yan gudun hijira da sun shekara 10 ma wasu a jeji. Dole har an buɗe makarantu a wurin 'ya'yansu suna ɗan karatu, ana kawo musu agaji.
To abokin gaban ka ya ci galba a kanka, ya zo yana maka dariya, wannan babbar musiba ne. Wanda kila wasu da yawan mu a nan ba su san wannan ba. Ina kake da abokin gaban ma? Don wani yana ɗaukan wai duk mai jin haushin ka abokin gaban ka ne, ba haka ba ne. Ko mai maka hasada abokin gaban, abokin gaban ka shine wanda yake so ya ga bayan ka, yake son ya ga bayan ka ta kowane hali, sai kuma ya ci galba a kanka. Wannan babban bala'i ne. To shi yasa daga cikin addu'o'in manzon sa akwai Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukli wal jubni wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Kalmi Allah ya tsare ka daga bakin ciki da bacin rai da gajiyawa da kasala da ainihin wato rinjayen bashi da rinjayen mazaje. Wani ya sa ka a gaba kuma ya ga bayan ka, ya zo ya rinjaye ka. To idan ka tina halin da kake ciki, sai ka tina wasu kuma suna cikin yaƙi. Wani bai isa ya fito ma daga garinsu ba, za a kashe shi. Wani ana neman sa za a kashe shi. Wani an zo an tsare shi yana so ya gudun hijiran ma ba dama. Wani ko ya gudun hijiran yana jeji bai san ma inda zai tafi ba. Kai kuma kana yawo cikin al'umma. To wannan sai ya sa ka gode wa Allah subhanahu wataala. In ko baka gode wa Allah ba, Allah ta'ala sai ya jarrabe ka. Abu na ƙarshe, wani kuma Allah yana jarrabansa ne da iyalinsa. Kai ba kana koka talauci ba, wallahi akwai masu arzikin da iyalansu su ne masifansu. Gidan zafi. Allah ya haɗa mutum ga arziki, Allah masa ko mulki, amma ya haɗa shi da masifaffiyar mata. Ta shiga bokaye, ta yi tsafi, ta mallake shi, bai isa ya sake ta ba, kuma ta hana shi sakar ya ji daɗin rayuwarsa. Bai da kwanciyar hankali. Sai dai ya dinga burin ta mutu kawai, kuma bata mutu ba. Eh, laqad kuntu mutajan ila mauti zawjati, walakin qarinu su'i baqin mu'ammari, ay laitaha sara ila alqabri ajilan fa adhabaha fihi nakirun wa munkar. Yace wallahi ina buƙatar mutuwan matana, amma shegiyar abokiyar zama har yanzu tana raye. Yace ina ma ta mutu, Munkar da Nakir su mata duka a kabarinta. To wallahi akwai irin wannan a cikin al'umma. Komai kana da shi, amma Allah ya jarrabe ka da mace. Sai ka ga wata ya ce Allah ku taimake ni da addu'a, matana ta sani a gaba. Ita ce masifarsa, ta hana shi kwanciyar hankali, kuma ga arzikin ba dama ya ji daɗinsa, ba dama ya bacci mai kyau. Akwai wanda matansu ne suke kashe su, ni na sani, na san wasu daga ciki. Matan ne za ta sa masa guba ko wani abu ta kashe shi. Ita ce za ta zama ajalinsa, ita ce za ta riba shi da yaransa, za ta kore shi a gidan. Gidan da ya gina da kansa, ‘ya'yan da ya haifa, ya sa su a makaranta suka yi karatu a waje, kuma ta haɗa kai da su a kore shi, kuma a ƙwace masa dukiyansa. Tamma mai dukiyan, dama duk da sunayensu galibi ake yin abubuwan. Duka akwai irin wayannan matsalolin. To kai kuma miskini, matarka tana maka biyayya, ba wanda matarsa take biyayya kamar talaka. Don dama bata aure ka don wani kuɗi ko wani abu ba, son ka take. Sai ka ga talaka ya mari matarsa, ya mare ta, amma wani bai ji ba. Amma mai kuɗi ko zungurin ta zai ta ibu ta ce an buge ta. Wani ya taba wani security ya taba tare ni, ko ya bugi matarsa, wala har yanzu yana nadama abun dukan da ya mata. Shine abun ya dame shi, me mafita? Nace to da ka buge ta, ta je gida ta kai ƙara, ce wala ba abun da ta yi, ta yi haƙuri, kuma duk hidiman da ya kamata tana mini. Sai ce Allah sarki, matar talaka kenan. Ah, to in ta yi ihu ma ba wani abu, ta san cewa ba wani tasiri da abun zai. Amma yanzu kai mai wani matsayi na dukiya ko ilimi ko sarauta, idan matarka ta faɗi wata kalma a kanka kawai cewa ka yi mata kaza, to kimanka zai ƙara zubewa, to sai ta maka barazana da wannan. Amma miskini ba ruwansa, ta faɗi duk abin da za ta faɗa. Shi yasa ma ba za ta fara ba ma. Biyayya za ka buge ta kuma ta ci gaba da maka biyayya. Ba abin da kake mata, ƙila ita take riƙe da kanta ma, ta ci gaba da maka biyayya. To wani yana nan shi da arzikin, amma bala'insa a cikin gidansa ne. Allah ya jarabe shi da mata wanda take ba asharariya, ba addini, ba amana, ba tausayi, ba mutunci. Yana nan kuma yana azabtuwa da ita. Ba gara tsadan abubuwa ba. In ka zo gida ka za ka samu kwanciyar hankali. Aure an shar'anta shi ne saboda mai, ba don nitsuwa ba. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Litaskunu, don ka samu nitsuwa. To shi ko bai da nitsuwan. Matar ita ce tashin hankalinsa a duniya, kuma bai isa ya rabu da ita ba. Ita ce in ya tina ta tsoron ta yake ji, in ta yi magana hankalinsa a tashe. In ya zo gidan ba daɗi kwata-kwata. Malam, don Allah a taimaka min da addu'a, wallahi mata na gashi gashi ga abin da kuma ba za ka ce sake ta ba, ba zai ma iya sakanta ma.
Wa mar'atu su'i kashaytani suhbatuha wa fihim al-khulfu fil itlaf wan niqam. Zama da ita kamar zama da shaitan, ka san dai baka da abokin gaba da ya wuce shaitan ko? To malai suka ce mace irin wannan kaman ka zauna da shaitan ne. Tace kai malai ma sun yi saɓani da ita da shaitan wa fi halakar da mutum. Ko sun ce gara shaitan ma. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. To saboda haka akwai masifa da yawa da yake da Allah ta'ala yake jarraban mutane da shi. In Allah ya jarrabe ka ta wannan ɓangaren, sai ka duba sauran ɓangarorin kuma Allah ya kuɓutar da kai. In ya jarrabe ka da talauci, ka kuma iyalanka da ƴaƴanka suna maka biyayya. Wani kuma gashi tsadar rayuwan ba matsala ba ne, amma ƴaƴansa sun zama masu shaye-shaye, sun zama barayi, ba sa masa biyayya. Wani ya shekara 2 3 ɗansa bai zo ya gaishe shi ba, suna gari ɗaya. Ni akwai wanda na sani shekara 2 3 ɗan ko wurinsa bai zo ba, kuma da lokacin da yake da arziki yana ɗaukan ɗawainiyan yaro, yanzu ba ruwansa da shi. Sai Allah ya jarabe ka kuma ta gidanka, kai kuma talaka ka ga ƴaƴanka suna jin tsoronka, ka tarbiyantar da ƴaƴanka mata, ka aurar da su, ƴaƴanka maza ka musu tarbiya su tashi, kuma in Allah ya kore musu suna sana'a su ɗauki nauyin ka ma, ya zama shikenan ka huta. To in ka duba wancan ɓangaren sai ka duba wasu ɓangarori. A sai Allah subhanahu wataala ya mana ni'imomi da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In kuka ce za ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku, wallahi ba za ku iya lissafawa ba. So mu yi haƙuri akan irin wannan jarabawan, duk abin da ya zo kuma zai ƙare, zai zama tarihi insha Allah. Amma Allah shi yake jaraban mu don mu gyara halayenmu, kuma shi zai ɗauke mana wannan abu. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sauƙaƙe mana wannan tsanani na rayuwa da tsadan abubuwa. Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana kuma ya yassare mana yadda za mu yi gaba ɗaya, kada buƙatunmu su fi ƙarfinmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kan na manta kafin a zo tambayoyi.